Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yarda Allah tabbata a gare ta tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-maniyya thumma yakhruju ila salati fi dhalika thawbi wa ana anzuru ila athar al-ghasli, muttafaqun alayh. Aisha yarda Allah tabbata gare ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana wanke maniyi, summa yakhruju ila salah, sannan ya fita zuwa sallah, fi dhalika thawbi, a cikin wannan tuha, wa ana anzuru ila athar al-ghasl, tace kuma ni ina kallon kuhan wankin, muttafaqun alayh. Wannan hadisin na Aisha ne, yardan Allah tabbata gare ta. Kenan hadisin ya karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah kuma a jikin tuhahin shi akwai dagwa-dago da kuha na wannan maniyi. Kenan mani kamar yadda yake sanannen abu shine dai ruwan nan da Allah yake halittar dan adam da shi, wanda ɗigo ɗaya nashi masana sun tabbatar da cewa akwai ƙwayoyin halitta sama ga miliyan a cikin kowane ɗigo ɗaya. Kuma a cikin wannan miliyikan na ƙwayoyin halitta, ƙwaya ɗaya ce Allah yake ɗauka ya haɗa ta da wata ƙwaya ta mace, shikenan sai a halicci mutum da ita. Min nutfatin idza tumuna, haka Allah ta'ala ya tabbatar. Dan haka manzo Allah sallallahu ya kasance yana wanke shi idan ya taɓa jikin shi. Wannan hadisin kuma yana nuna muna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne, abin da yake samun mutane yana samun shi. Dan haka yana fitar da mani kamar yadda mutane suke fitar da mani, kuma mani yana taɓa tuhahin shi, ya taɓa jikin shi kamar yadda yake taɓa tuhahin mutane yana taɓa jikinsu. Manzo Allah yana zuwa kasuwa, yana cin abinci, yana irin ayyukan da 'yan adam suke yi. Mutum ne mai daraja wanda Allah ta'ala ya zaɓe shi ya hihita shi akan sauran mutane. Amma cewa ba mutum ba ne jahilci ne, duhun kai ne. Da haka manzo Allah sallama mutum ne. To mahallu shahidi dai a cikin hadisin nan shine mi? Shine cewa mani ba najasa ba ne. Wannan dalilin ne yasa malam ya kawo wannan hadisin dan ya karantar da mu cewa shi fa maniyin nan ba najasa ba ne. Domin inda najasa ne, manzo Allah sallallahu ba zai je ba yayi sallah da dagwadagon shi a cikin kayan shi ko? To shi yasa wato ba najasa ba ne shi mani. Kuma wannan shine mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal da Imamu Shafi'i rahimahumullahu ta'ala. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Shi Imamu Ahmad yana da riwaya biyu, akwai riwaya mahi ƙarhi, akwai riwaya mai rauni. To riwaya mahi ƙarhi shine mazhaban shi, shine cewa mani ba najasa ba ne, tare da mazhabar Shafi'iyya yake. Su kuma Hanafiya da Malikiya su ne suka ce mani najasa ne. Don haka amma abin da yake kada zancen su shine wannan hadisan. Wali Muslim, laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan. A lafazin Muslim, Aisha take cewa haƙiƙa na kasance afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan, ina kace shi daga tuhahin manzo Allah sallallahu alaihi katsewa, fa yusalli fihi, kuma sai ya salla da shi. Kaga aka kace ai a raga daga daga ko wanda ya shiga cikin kaya. To inda najasa ne ba za a tsayawa kacewa ba, sai dai a wanke ko. Dan haka yana cikin dalilan Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal cewa katsewa da ake yi ko kuma in ya bushe, kai har ma bushewa ma, suka ce babban dalilin da yake nuna ba najasa, manzon Allah ba zai yarda ba ya bar najasa a kayan shi har ta bushe. Inda ya san najasa ne ba zai ƙyale shi ba ya bushe. Manzon Allah sallallahu bai taɓa barin najasa ba ta bushe a kayan shi. Don haka wannan yana cikin hujjojinsu wanda suka kafa na cewa ba najasa ba ne. Fi lafazin lahu, a wani lafazi na shi, laqad kuntu ahukkuhu ya bisan, haƙiƙa na kasance ina karkare shi ya bisan bayan ya bushe, bi zufuri da aka yi wana, min thawbihi, daga tuhahin shi. Kaga wannan riwaya, wannan wato lafazin ya ƙara ƙarfafa mazhabar Shafi'iyya da Hanabila na cewa ba najasa ba ne. Amma waɗanda suka ce najasa ne, Imam Malik da Abu Hanifa sun ce najasa ne. Amma Abu Hanifa ya ce najasa ne amma ana iya tsarkake shi bil farki awil hat, da kacewa ko kuma da karkarewa in ya bushe. Kenan najasa ne wanda ba sai an sha wuya ba an zuba ruwa a shi, ya ka kace ma sun yarda ana kacewa ya zama ya tsarkaka da kacewa. Sai suka ɗauki cewa wannan hadisin na kacewa da karkarewa baya nuna cewa shi maniyin ba najasa ba ne. Sai suka ce ai kamin a wanke ne ake kacewa ko a karkare, daga bayan sai a wanke. To ala kulli hal, mazhabar Shafi'iyya da Hanabila ita ta hirin jayi, kuma ita ce wadda dalilai suke goyon bayanta cewa mani ba najasa ba ne ba. To amma idan ya taɓa mutum, mutum yana kallon shi sai ya kace. In kuma mutum bai ma gane shi ba har yayi sallah da shi, to ba najasa ba ne ba, babu matsala dan mutum yayi sallah da domin manzo Allah sallallahu yana sallah da dagwadagon shi da kohon shi a cikin shi.
Wannan shine zancen da ya hirin jayi, kuma shine zancen da ya karhi, wanda dalilan nan suke goyon bayan shi, kuma dalilin Imam Ibn Hajar ya tabbatar da ba najasa ba ne yasa ya kawo shi cikin babi na izalatun najasa.